Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, kamar dai yadda muke kawo muku labaran fitattun jaruman Kannywood da abin da yake faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. To yau ma mun kawo muku wasu jerin fitattun jarumai wanda suka yi fice wajen tallafawa mabukata da gajiyayyu da sauran al'umma wanda suke da buƙatar taimako da sauransu. Idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Jaruma ta farko ita ce Hadiza Aliyu Gabon, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Wannan jaruma ta kai wani matsayi a masana'antar ta Kannywood, kasancewar a yanzu tana cikin jerin manyan mata jarumai mafiya tsada da jan hankali a masana'antar. Kuma tana ɗaya daga cikin jerin jarumai wanda ba 'yan Najeriya ba, amma kasancewarta a cikin masana'antar ta Kannywood da kuma ɗaukaka da nasarori da ta samu ya sa ba kowa ne ya san cewa ba 'yar Najeriya ba ce. Wannan jaruma tana cikin jerin mata wanda suke da ƙoƙari ta fannin taimakawa al'umma, musamman marayu, nakasassu, 'yan makaranta da sauransu. A ƙarƙashin ƙungiyarta mai suna H Gabon Foundation. Jaruma ta biyu ita ce Mansura Isa, tsohuwar jarumar fina-finan Hausa sannan kuma mata ga jarumi Sani Danja. Ita ma ta yi fice a masana'antar ta Kannywood. Duk da cewa a yanzu ba ta harkar fim, amma ta fi ba da ƙarfi ne ta ɓangaren kasuwanci da kuma taimakawa al'umma, musamman almajirai, marayu da kuma marasa lafiya a ƙarƙashin ƙungiyarta mai suna Today's Life Foundation. Jaruma ta uku ita ce Rahama Ibrahim da aka fi sani da Rahama Sadau, haifaffiyar jihar Kaduna. Wannan jaruma ita ma ta kai wani mataki a masana'antar ta Kannywood. Kasancewar ko da jaruman da suka daɗe a cikin masana'antar ta Kannywood, mafi yawancinsu ba su samu ɗaukaka da nasarori ba kamar yadda ta samu. Jarumar ba wai fina-finan Hausa kawai ta tsaya ba, domin kuwa ta yi fice a cikin fina-finan Turanci da ake yi a kudancin Najeriya. Ita ma wannan jaruma tana cikin jerin mata wanda suke taimakawa al'umma, musamman lokuta irin na watan azumin Ramadana, inda take rabawa mabukata da gajiyayyu abinci da za su yi buɗe baki da shi. Jaruma ta huɗu ita ce Hafsat Ahmad Idris, wacce yawanci an fi saninta da Ɓarauniya, wanda wannan lakabi na Ɓarauniya ta samo shi ne ta dalilin wani fim da ta fito mai suna Ɓarauniya. Ita ma wannan jaruma tana cikin jarumai mata wanda suke da ƙoƙari wajen tallafawa mabukata da kuma marayu da kayan abinci, musamman lokuta irin na watan azumin Ramadana. Jaruma ta biyar ita ce Halima Yusuf Atete, wacce ita ma dai an fi saninta da Halima Atete, haifaffiyar garin Maiduguri. Ita ma wannan jaruma ba ɓoyayya ba ce a cikin masana'antar, kasancewar dukkan ma'abocin kallon fina-finan Hausa to ya san fuskarta, musamman fina-finai da suka shafi zamantakewar aure. To ita ma dai wannan jaruma ba a bar ta a baya ba wajen taimakawa ga al'umma da mabukata. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.